Danna liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mutum zai iya yin rijistar layin waya da katin ɗan ƙasa guda ɗaya, in ji ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka. Idan wannan shine zuwa ka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin ka dinga samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Ministan sadarwa Dr. Isa Ali Pantami ya bayyana cewa kowane ɗan Najeriya yana da damar yin rijistar layin waya guda bakwai da katin zama ɗan ƙasa guda ɗaya. Ya bayyana cewa idan mutum ya saukar da manhajar NIMC, zai iya haɗa layukan wayoyinsa guda bakwai da su ba tare da ya je ofishin da ake rijista ba da hukuma ta tanadar domin yin rijista. Ya ce ya ƙaddamar da wannan manhaja kuma tuni ta fara aiki. Sannan kuma ya ƙara da cewa suna aiki tare da hukumar ta NIMC don tabbatar da ayyukan ya yiwu da kuma abubuwan da suka kamata akan wannan tsari na haɗa layukan waya. Saboda haka za ka iya haɗa layukan waya guda bakwai da kuma katin ɗan ƙasa ɗaya, kamar yadda mutane suka shiga ruɗani kan cewa yaya za a yi kuma mutum da layukansa yake da amfani da layuka da yawa, kuma ya za a yi tunda an ce za a yi amfani da NIN number ne. To yanzu za ka iya haɗa layuka bakwai da NIN number guda ɗaya idan har ka sauƙar da manhajar ta NIMC. Nan gaba insha Allahu za mu kawo muku bayani akan ita yadda za a yi amfani da manhajar. Kasancewar a yanzu an samar da manhajar, sannan kuma wasu sun fara amfani da ita, sai dai har yanzu akwai ɗan matsala a tsakanin ta. Amma idan komai ya daidaita, insha Allahu za mu kawo muku bayani akan yadda za ku yi amfani da ita. Ƙarshen wannan bayani kenan, da fatan kun ji daɗinsa. Na gode. Allah ya sa mu dace.